أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'adu, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 a birnin Abuja, bisa ga horewa da yadda na Allah subhanahu wata'ala za mu ci gaba da tafsiri. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu wajen karanta Qur'ani daidai. Allah ya taimake mu wajen fassara Qur'ani daidai. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon biyayya da Qur'ani sau da kafa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kan magabatan mu gaba ɗaya. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya gafarta musu. Allah ta'ala ya hada fuskokinmu da su a gidan aljanna. Muna addu'a dukkan albarka da Allah ta'ala yake ba wata al'umma, to Allah ta'ala ya ba wa ƙasar mu Najeriya. Dukkan wani sharri Allah subhanahu wataala da yake kare wata al'umma, to Allah ta'ala ya kare ƙasar mu Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya dora mu akan turba na daidai. Allah ta'ala ya kare mu daga shaitan da kuma dukkan fitintuninsa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Yau da ikon Allah muna 17 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1439. Kamar yadda muka saba haɗuwa don tafsiri, yau za mu tashi akan darasi na 17 a cikin sura ta biyu daga cikin jerin gwanon surorin Ƙur'ani daga sama, wato Suratul Baqara. Jiya mun tsaya daidai kan aya ta 152, yau za mu tashi akan aya ta 153 insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya mana jagoranci. A gabanin fara karatu za mu duba tambayoyi, abinda suka sauwaka mu amsa, abinda kuma bai yi ba sai a yi haƙuri kamar yadda aka saba. Idan muka ce dukkan tambaya sai an amsa ta, to sai ya zama karatun ya koma filin as-su'al wal jawab, ko ya zama as'ila wal ajwiba. Amma asali tafsiri muka ce tara mu a nan. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam. Allah ya kara wa malam lafiya tare da alaramma, amin, da duk yan uwa musulmai da ke nan wurin da wanda ba sa nan." Ya ce ja kwana tare da imani, amin. Malam, ina da promotion exam ran Talata, ina neman a sani addu'a na samu nasara. Allah ta'ala ya baka nasara a ciki. A dukkanin wanda ke da wata damuwa a gaba da yake neman addu'ar yan uwa, ko da bai rubuta ba, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi insha Allah. In wani ya rubuta neman addu'a ba a karanta ba, ya shiga cikin wannan addu'a. Wanda ke da wata buƙata a zuciyarsa da ya kudura niyya, shi ma ya shiga wannan addu'a. Wanda kuma bai da wata buƙata kwata-kwata, to shi ya huta ko ba. Oke, ha ya gana dariya. Ba wani wanda bai da buƙata kenan. Yanzu duk nan mabukata ne. Na ɗauka irin mu ne kan mabukata, amma a rama da kai a rama ya sa kansa a ciki. Na ɗauka a yaran ma ku. Allah ta'ala ya biya mana dukkan bukatu na. Allah shiga mata malam. Arama ya ja aya, ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah ba. Wato shi yasa fama da arabobi kun san yadda yake, wai ba a kare su da hujja ko? To Allah ta'ala ya taimaka ga arama ka dukkan mutane suna da bukatuwa zuwa ga Allah. So kenan arama kaga da wannan aya shi ma da dabara ya shigo ciki.
Don Allah a taya da addu'a Allah ya bayyana da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bayyana da yaronka. Allah subhanahu wataala ya kaddara dawowarsa gida cikin aminci. Allah ta'ala ya kare shi daga dukkan fitintunu. Wannan ya ce salamun alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace ilmantar wanda malam yake mana, Allah ya saka masa da aljannan firdausi. Malam, yara na guda shida duk na yi musu tarbiyya daidai gwargwado. Na sa su a makarantun boko da na islamiyya, amma ɗaya daga cikinsu yana shan codeine. Malam, za a kama ni da laifin sakaci? Don Allah malam a samu addu'a Allah ya shirye mana da shi da kuma sauran 'ya'yan musulmai gaba ɗaya. To na farko ina fara tausayawa gare ka da cewa Allah subhanahu wata'ala ya gyara maka ɗanka, kuma Allah subhanahu wata'ala ya gyara mana 'ya'yanmu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya gyara dukkan 'ya'yan wani wanda ke neman taimakawa na Allah subhanahu wata'ala akan gyara 'ya'yansa. Na biyu, tun da tambayar a nan Abuja kai, ina kaddara watakila yaran suna nan Abuja ne. Ina ƙara tausaya maka da samun kanka kuma Abujan don ka yi tarbiyya, saboda akwai wahala tarbiyya a Abuja. Ina tausaya wa dukkan wani uba. Na zauna a jihohi da ɗan dama a Najeriya ko don karantar da addini ko da iyalaina. Ban ga jihar da take da wahalar tarbiyya irin Abuja ba. Na yi comparing, na zauna a Najeriya wurare da dama, na zauna a Europe na shekaru da yawa, ina jin koke-koken iyaye. Na yi limancin juma'a a Turai na kamar shekara 3.5. So duk wanda ke limancin juma'a ya saba jin koke-koken mutane, kuma ka zama jagora na al'umma, dole za ka riƙa ci. Kuma na zauna da iyalai a wurin, na zauna a Saudi Arabia a kulliya da na zauna a jami'atul Islamiyya, ni ne limamin kulliya. So kaga wanda ke limanci bai rabuwa da jin koke-koken mutane da tambayoyi. Ba da za a yi limanci in tashi ba a samu mutum biyu uku sun zo da damuwoyi ba. A cikin biyu ko uku za ka ji akalla ɗaya ko biyu a cikinsu duka akan matsala ce ta iyalai. Duk da na yi comparing, gaskiya ta Allah har yau ban zauna wani garin da na fahimci tarbiyya take da wahala irin Abuja ba. Wannan ina faɗan abin da ni na gani ne. Hatta a Turai da na zauna, wallahu alama aqulu shahid, tarbiyyar yi wa yara tarbiyya a Turai bai kai Abuja tsanani ba. Wannan shi na maka girman halin da muke ciki. Wancan fa society ne da ake ga freedom ma yayi yawa, amma gaskiya ta Allah abin da na yi wannan ba wai an gaya ba, ina bayanin abin da na gani. Ni wannan ganau ne, abin da na gani na kalubalen tarbiyya a Abuja da iyaye suke shan wahala da koke-koken da suke turowa. Mahaifi ya tare ka yana kuka, ko uwa ta tare ka tana kuka tana zubar da hawaye, ban ga kusan wannan a ko'ina ba a duniya da na zauna. So wanda yake na cewa duk wanda Allah ta'ala ya jarrabe shi da rayuwa a Abuja da iyalansa, gaskiya da shi da matansa suna da ƙalubale mai girma gaba gare su. Matsalar ba karama ba ce, babba ce matuƙa da gaske. Kuma abin da ya mai da tarbiyyar Abuja tafi kowanne wahala shine abokanai da ƙawaye. Daga na matsalar take faruwa. Yanzu misali a Turai abin da na sani shine ko ɗa ne zai tafi gidanka ziyara, ko yana sakandare ko gaba da haka, iyayensa sai sun kira waya a gidanka sun nemi izini. Ga ɗan muwa da zai zo wajen ɗanka ko ƴarka kawai, ko za ta zo wajen ƴarka ziyara, classmate ne, ka ba da izinin ɗanmu ya zo gidan? Ban taba tuna rana ɗaya da ɗan bature ya zo ziyara gidana wajen ‘ya'yana ba a kira waya an nemi izini ba. Har ma wani uban ya ce kamar minti nawa aka ba shi dama ya yi, ka ce a'a, koyaushe zo ba damuwa. Sai ya tambaye ka izini, wai me? Saboda kana da privacy, kana da haƙƙi naka. Bai dace ya bar wani ya shigo maka gida babu izini ba. Mai yiwa yaron nan dan primary ne ko dan secondary school, amma zai tambayi izini. Amma na ɗaya kenan. Na biyu, idan abokanai ‘ya'ya suke da abokanansu ko da ƙawayen ‘yan mata, iyayen sai sun nemi izini. Sai ka ga yarinya mace ta zo da uwarta har gida, wai yarsu tana so ta yi kawance da yarka, ka amince? Hoto mafi sauƙi da za a ɗauka a makaranta na ‘ya'ya, ba dama ɗan ka je firamare ko sakandare ɗauki hotonsa sai an turo maka fom har gida ka cika, ka amince za a yi hoto na 'yan ajinsu, ka amince ɗanka ya shiga hoton? In ba ka amince ba, wanda ya sai ɗauki hoton ɗanka a makaranta. Wannan fom na cika sun fi guda 10, neman izinin ɗanka an amince shiga hoton 'yan ajinsu. Idan za a sa hoton ko a website na makaranta ko za a yi wani magazine, sai makarantar ta turo fom an nemi izinin ka, ka amince ɗanka Ya shiga a sa hoton a cikin magazine ɗin ko baka amince ba. In ka ce no, to sai dai a yi wani hoton da babu ɗanka a ciki. Wannan kawai misalai ne. Wannan wata al'umma ce da muke ganin ta bata da addini, amma saboda sanin haƙƙin ɗan adam ana kiyaye zuriyarka, ana kiyaye mutuncin ƴaƴanka da kai kanka, kar a yi abin da ya saba wa ka'ida. Duk waɗannan sai an yi. Haka ake yanzu a garuruwanmu. Babbar matsalar Abuja, ƙawaye da abokanai. Duk tarbiyya da ake wa yaro a gida, in ya je makaranta to akwai aiki ya jika, don ba ka san su waye abokanan ba. Sai dai in ka tsananta sai kai ta koran yara a gida. Me ya kawo ka? Kai ɗan gidan wane ne? Menene? Saboda kana ƙoƙari kada yadda wani ya lalace ya lalata naka. Kuma wannan sai sa wanda ma bai cancanci a mu'amalance shi wannan ba sai a yi dan mai don tsoron kada a je a fada mummunan tarko. Wani dan bai da matsala, wata ba ta da matsala kwata-kwata, amma sanin garin yasa ake tsoro. Duk inda suka fara haɗuwa a makaranta to sai ka ga rayuwa ta canja, lifestyle ya canja. Sai yarinya ta riƙa tunanin ko yaro shi ba zai riƙe kowace waya ba sai dai iPhone 7. Yara sun kai matakin da iPhone 5 ma yanzu suna ga ya zama tsohon yayi. Duk duniya ban ga inda ake wannan rayuwa ba in ba a Najeriya ba. Yaro yana makaranta, shi bai taɓa fara aikin kasuwa ba, ba sana'a yake, bai da albashi, wai yana ga akwai wata waya da ya fi ƙarfin ya riƙe, hatta iPhone din ma an bata kai class kaza ba ya fi ƙarfi. Saboda me? Saboda ya ga abokinsa a ajinsu yana da shi, ya ga ko ta ga ƙawarta tana da shi a secondary school, to ga su ma suna buƙata. Amma a Turai da na sani shine doka ba ta yadda ɗa ya je makaranta da waya ba. Babu ɗan da zai tashi ya tafi gida wai makaranta wai ya je musu da waya. Ai kwaciya za a yi, washe gari za a kira iyayen, waye ce na ya zo makaranta da waya? Ba ma sai ya je ba, har ya yaudari wani yaro shi ma zai ci babansa ya saya masa. Ba a yadda da wannan ba. Ba a yi ko yaro a jaka ya sa ya tafi da shi don ya je za a ƙwace, kuma gobe za ka ga takardar gayyata, kai uba ya aka yi zo da waya makaranta? Ai doka ba ta yadda ba. So kowa za bai shafi ɗanka, suna da namban gidan kowa, sai dai a kira ka a waya. Akwai namban mahaifi, akwai namban mahaifiya, sai a kira a yi magana da kai. A ga ɗanka bai jin daɗi, amma ga halin za a zo a ɗauke shi ne ko an ba mu izinin mu kai shi asibiti mu da kanmu, sai a tambaye ka izini. Amma ba wai shi zai riƙe waya ya bugo gida ya ce mun tashi a zuwa ɗauke mu ba. Akwai buƙata, makaranta ke da haƙƙin ta nemi mahaifi ta ce zo ka ɗauki ɗanka bai jin daɗi. To irin lifestyle wannan ya sa rayuwa take da wahala. Iyaye suna koya wa yara, suna ga wai jin daɗi ne, wai kyautatawa ne, wai ƙauna ne, sai ana sai ba a son yara. Ta yaya za a yi yarinya budurwa tana JSS 3 a saya mata wayan naira 400,000 ta riƙe a hannunta, kuma a ce wai za a zauna lafiya? Wai yaro yana shekaransa 14, wai yana da wayan naira 300,000 a hannunsa. Kuma yara su kai matakin da yaro ɗan 18 years wai ya mallaki motar naira miliyan 15, wai yana kuma ya san kuɗinta, kuma ba a masa tarbiyya ba, sai ɗauka wai talauci ma is a crime, wanda bai da shi ma fa ya zama wani mai laifi ne, wani ɗan ta'adda ne talaka. Sai zama fikirarsa gaba ɗaya wanda bai da shi ɗan ta'adda ne. So da ka a tunaninsa gaba ɗaya shine talauci is a criminal offense, ka zama talaka. Kuma ajinsu ɗaya da ɗanka ko da ‘yarka, su kuma kana kai su makaranta watakila a cikin motar naira miliyan 1 ko miliyan 1.5. Sai ka ga yara sun fara tunanin to baba a canja mota, wannan ta miliyan kaza, wancan fa miliyan 20 take ma ja, wani fa miliyan kaza yake ja. Na uku, yara iyaye sun sakantar da su sai suka zama sakalu, ba sa iya komai. Su karatun makarantar ba na kirki ake yi ba, sannan babu sana'a da aka koya. Duk wanda ya tashi shekara 30, 40, 50, ko kana makaranta iyayenka sun koya maka sana'a. Mafi kankanta a gidanku ana noma, ko ba komai kana iya riƙe kanka da noma. Yanzu yaran ba haka suke ba. Yaro ya tashi, yarinya tashi, ba su iya komai ba. Mun tashi a gidanmu babu wanda ya tashi bai koyi sana'a ba, ko a koya maka ɗinki ko saƙa. Hatta mata na san ban san wanda bata koyi sana'a ba, sai an koya muku wata sana'a kuna makaranta. Na zauna in tafi makarantar boko in dawo, na je makarantar Qur'ani na dawo, kuma in tafi shagon koyon ɗinki. Shekara 9 na ɗinki. Iyayenka ba za su barka ba wai dan ka zama mutum a rayuwa. Amma yanzu yawanci ba haka ake a Abuja ba. Wannan yasa ko da kana so ka yi tarbiyya, ina tausaya wa iyayen da Allah ta'ala ya kaddara musu haihuwa da zama a garin nan, sai an tsaya tsayuwar daka. Tsayuwar dakar da wani ke buƙata ya yi tarbiyya a wasu jihohin waɗanda lalacewar tarbiyya bai yawa ba, idan kana Abuja sai ka ninka wannan tsayuwar daka gida 10. In kwa ba haka ba al'amarin ba zai yi ba, sai ka ninka gida 10. Ke sa al'amarin tarbiyya a nan duk uba da yake nan ya yi kaffa kaffa, saboda murakaba na yara iya Musamman tsarin hanyoyi da gidaje, yaro zai fita ma baka sani ba, yarinya za ta ba sani ba. Wanda duk waɗannan damai daga cikin tarbiyya. Shi sa idan Allah ya kaddara zaman ka a nan, aikin da yake kanka jajawo ne. Tambaya na farko da yayi shine cewa yana da haƙƙin lalacewar tarbiyyar na ɗansa ko bayi da shi, amma shi ya ce yayi tarbiyya iya gwargwado. To abin da zan ƙara shine tarbiyyar fa da addini ya tsara wani lokaci na da bambancin da mu tarbiyyar mu da muke a garuruwan mu, musamman na Hausa Fulani da sauransu. In ka yi tarbiyya yadda addini ya tsara, ka kuɓuta a wurin Allah. Amma dai ka tuna akwai hadisi muttafaqun alaihi, riwayar Bukhari, hadisi na 1292, da manzon Allah sun suke cewa kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Dukkan da da aka haifa asali an haife shi akan original musulunci ne, tacacciyar aqidar musulunci. Uwa da uba ke mai da shi ba yahude ko ba majuse ko ba nasari. Kaga wannan hadisi yana maka cewa iyaye akwai kasa wasu wajen tarbiyyar yaya. Duk uba da yake da nagarta burinsa ƴaƴansa su zama na ƙwarai. Wannan yasa daga cikin matakan tarbiyya ba kawai mu ba su abinci da abun sha ne yadda muka ɗauka a garuruwan mu shine kawai ka biya school fees, ka sa direba ya kai su makaranta, ka ba su ɗaki, ka ba su motar shiga, ka ba su pocket money, sai ka ce wai ka gama komai. Ba haka ba ne. In ka ba wa yaro mota da kuɗin kashewa ba ka nuna masa addini ba, ba tarbiyya kai masa ba, ka raba shi da tarbiyya ne. Ka duba tarbiyya fa, hatta addu'a sai ka yi, duk addu'ar da kai a duniya sai ka shigar da 'ya'yanka ciki. Duba tarbiyya da Allah ya koya mana a Qur'ani, suratul Furqan aya ta 72, a cikin siffofin bayin da Allah ta'ala zai musu rahama, Furqan aya ta 74 na Allah ya ce daga cikin siffofin bayin da zai musu rahama shine rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Siffar bayin da Allah zai musu rahama ba su da hutu dare da rana, addu'a suke: ya Allah ka ba mu cikin mazanmu da ko matanmu da ƴaƴanmu masu daraja, masu mutunci, masu kamun kai. Allah ta'ala ka sa ƴaƴanmu su zama su ne shugabannin masu takawa gobe kiyama. Kaga uba bai da hutu daga wannan addu'a. Bayan wannan addu'a idan ka tsaya a kanta babu dare babu rana, kullum ka zauna sai ka buɗe baki ka roki Allah subhanahu wata'ala wannan. Kar mu manta kuma da abin da Allah ya gaya mana ɓangaren tarbiyya, suratul Tahrim ko aya ta 6, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. Ya ku masu imani, ku kare iyalanku da kawunanku daga wuta. Imamu Mujahid rahimahullah ne zo fassara ayar, ya ce ma'anarta qu anfusakum wa ahlikum, ya ce shine ausu ahlikum bi taqwallahi azza wa jalla wa addibuhum. Shine ku yi ƙoƙarin yi wa ‘ya'yanku wasiya da takwa ta Allah, yin takawa, cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah, ɗora su akan tsoron Allah kullum, su ne jin wa'azi, su ne tunatar da su, su ne gaya musu haƙoƙin Allah. A tsaya tsayuwar daka, duk ba haka da aka yi ta mana ba lokacin ma hadisan ingantattu ba san su ba, da Tanbihul Gafilina aka samu kai ta rubewa, mutum ko abinci baya ci yana yaro. A baka labarin siffar wutar jahannama, a ce wai idan ka bata wa babanka rai ko sau ɗaya ne, mala'iku 70,000 ne a filin kiyama suke jiran ka a bakin wutar ka iso. Yaro yana tsoro kada ran babansa ya ɓaci. Daga an ce baban ka ransa ya ɓaci, za ka yi ta kuka, mai tsoro kake ji. Wasu hadisan duka hadisan turmi ne da ka ake kirkirar su, amma duk yara suka zama masu ladabi. Amma yanzu wani uba ne yake zama ya nuna wa ɗansa girman Allah subhanahu wata'ala? Islamiyya fa za a yi kashi 10 cikin 100 ne, kai za ka yi kashi 90 cikin 100. Dan musamman ma yanzu da aka samu jaraba, ba duka malaman islamiyya ne ma wani fahimci da ake tarbiyyar ba. Wani matashi ne bai ma taɓa yin auren ba, bai san wahalar riƙe yaya ba, kace shi zai tarbiyyar maka, ina ya iya? Shi ma bai iya ba, don Allah bai jarabe shi da haihuwar ba, bai taɓa aure ba, bare san haƙuri da iyalai. To in kace shi zai taya za iya yi? Maybe ma ɗansa ɗaya ne, ɗan bai girma ba, kai kuma kana da 'ya'ya guda 10 ko 20, ta ya za a yi mai ɗaya ya maka tarbiyyar guda 20 da kake da su? Ai bai iya ba. Matarsa ɗaya, matanka biyu ko uku ko huɗu, ba ɗaya ba ne. So da haka haƙƙin a kanka yake. Kuma bayan nan ya ce bayan kun musu wasiya, wa addibuhum, kula ladabtar da su. Ladabi sunna ce, farata bulala a gida. Da Allah wanda ya kai shekara 45 ko 50, wanda ya tashi gidansu babu dorina? Babu. Annabi ya ce sunna ne, annabi ya karanta. Alliqu sawt fi buyutikum. Annabi ya ce ku rataye bulala a gidajen ku. Ga hadisi a silsila sahiha. Bulala a falon ka ne ko a ɗaki ko a wajen hawa stairs, sai a rataye dorina. Duk mun san su. Yanzu ina ganin surar gidan mahaifana da duk inda bulala ke rataye.
Allahu akbar.
Ba dukan ka za a yi ba, amma kana motsi sai a ce to duba, duba, duba. Yaro sai ka ga ya shiga taitayinsa. Amma yanzu saboda sakanta yara ba haka ba ne. Babu ladabi, wa addibuhum, ba a ladabtar da su. Ba sai ka dake shi ba, ya ga bular da kuma ya san in yayi za a yi maganinsa. Ba haka ake ba a yanzu. A da an tashi makwabci yana iya ga dan makwabci ya yi laifi, ya masa bulala, baban ya da a gaya masa ya je ya yi godiya, ya ce ai shi ma babanka ne. Yau ka ga dan makwabcinka yana laifi, fada za ka yi ko ka ja kunnensa, sai ka ga ya ɗauko maka yan sanda, waye saka? Mun manta da tarbiyya. Bahaushe ya ce wai ka ƙi naka duniya ta so shi. Amma yanzu duk wannan mun manta. Yaro a nuna masa gata yadda ka san aljannar duniya yake ciki, wai ba a so ransa ya ɓaci, an mai da shi shine uban, uban ya koma bawa. Waɗanda su ne fa matsalolin da muke ciki a yanzu, kuma sai ana ɗauka wai tarbiyya ake yi. Imamu Qatada rahimahullahu ta'ala ya ce ku anfusakum wa ahlikum naran, ma'anansa da gaske ce muru ahlikum bi taqwallah wa nahahum an ma'siyatillah. Ku umurci ƴaƴanku da bin Allah, ku tsaya tsayuwar daka ku ga sun hannu daga sabon Allah. Duk wannan aiki ne na iyaye. Yau akwai gidan iyayen da ƴaƴan ba su sallar jami'i, iyayen bai dame su ba. Yarinya za ta fita da saka wani ɗan gyale, komai nata a fili, uban tana ganin sa, ta ce haya daddy, ya ce bye. Ba haka ake ba, wai ba bye bye, babu ko assalamu alaikum. Gidaje nawa ake sallama? Wai ɗa ya zo wajen ubansa ya ce hi daddy, shi kuma ya ce eh, you are welcome. Zai fita, hi, bye bye. Haba jama'a, da Allah haka iya musu mana. Haka fa yanzu ake yi, wai wayewa ne. Mafita shine tarbiyyar da iyayenmu suka mana da kakanninmu, idan za mu yi kashi 50 cikin 100 za ta magance abin da muke ciki a yanzu. Amma ba mu yi ta ba, sai muka ɗauka wai son ƴaƴa ne a musu duk abin da suke so. Wai yaro idan ya kuka, uban sai hankalinsa ya tashi, kuma akan sabon Allah yake kukan, sai ce to a bashi ya sabon Allah. Kuma ba mu nuna musu muhimmancin addini ba. Makarantar boko idan ya je aka dake shi, uban ya je ba da haƙuri, uwar ta je ta ba da haƙuri. Idan malamin islamiyya ne fa, sai a kori malamin, tafi malam mudi ne mu mana wani malami wanda ya daki yara mun kore shi. To ta shi kenan kana masa addinin bai da muhimmanci a wurinsa. Idan ka yi dukkan ƙoƙarinka, Allah ta'ala ya jarraba ɗa ya lalace. Ga cikin Suratul An'am da surori da dama, ko da aya 164 da makamantansu, Allah nuna haƙƙin wani baya shafan wani. Wala taziru waziratu wizra ukhra. Idan ɗanka ya balaga ya lalace ko ya kai dukkan ƙoƙari a wurin Allah ta'ala ka kuɓuta, shi ɗan za a kama. Ga cikin Suratul Hud aya ta 45 zuwa ta 46, kissar Annabi Nuhu. Ai annabi salihin bawa ne, amma ɗansa ya lalace. Ɗan Annabi Nuhu kafiri ma ya zama. Wa nada Nuhu rabbahu faqala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka al-haqq wa anta ahkamul hakimin. Sai ce me? Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih. Ba iyalinka ba ne, ɗa ne ya lalace, shikenan kai ka kuɓuta, Annabi Nuhu. Kaga a gidan Annabi Nuhu an samu lalatacce. So duk ƙoƙarin ka kuma Allah ta'ala zai iya jarraba ka da wannan. Amma dai waɗanda Allah ya kaddara su rayu a Abuja da duk wani gari ma da ke kama da Abuja, to sai an tsaya tsayuwar daka wajen gyara 'ya'ya da jan kunnen su akan su bi Allah. Allah ta'ala ya taimake mu wajen tarbiyyantar da 'ya'yanmu. Waɗanda Allah ya kaddara musu rayuwa a nan, Allah ya sauwaƙe musu tarbiyya din, kuma a tsaya tsayuwar daka wajen raba su da abokanai da ƙawaye na banza, a tsaya tsayuwar daka wajen sa su riƙa yin salloli guda biyar akan lokaci, a shagaltar da su da yawan karatun Qur'ani, a sabar da su da yin azumin nafila daga lokaci zuwa lokaci, a sabar da su da ba da sadaka, a ba wa yara kuɗi kace su je su yi sadaka, a sabar da su da wani ɗan aiki na gida ko sharan gida, kada ya zama komai sai dai a musu, su dan saba da ɗan shara da ɗan wanke-wanke ko da akwai masu yi, saboda kowa kai ma kai a gidan babanka. Wannan yana tarbiyyantar da mu mu shirya wa rayuwa, ya zama ko ina muka faɗi karago ne. In asiri ya rufu fa ni'ima, an samu jarrabawa to za mu iya shiga kowane hali na halal don mu rayu. Ya dace zama idan yau rayuwa ta gagara, zan iya ɗaukan fartanya na je gona na yi barema, na samu abin da zan zo na bawa iyalai na. Haka rayuwa take. No condition is permanent. Dole kai shirin ko ina aka samu rayuwa za ka iya. Sayyidina Aliyu yana dan aljanna da certificate ɗan aljanna, ba wai PhD irin namu yau na kataniya ba. Certificate ɗin aljanna in ka kwatanta da certificate ɗin yau, ai kacaniya ce. Don duk cikin wanda ke da certificate cikin babu wanda ke da yakinin zai je aljanna ko babu. Kawai lalube muke a cikin haske. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Da certificate ɗin aljanna yake zuwa yake jin ruwa guga a rijiya.
Guga ɗaya a bashi dibino guda ɗaya tara yanzu yake ciyar da iyalansa. Amma yau rashin tarbiyya sa ɗa ya je ya yi digirin da ƙyar ya yi, duk gata an masa, ko ya ci tutu ko third class, wani ma pass ne, amma wurin aikin ma sai ya zaba. Saboda a ka'ida ma sun san ina za su aiki, ba ko ina ba ne sai ce a wannan bai yi ba. Wurin aikin ma akwai na manya, in ba na manya ya shiga ba za a ce shi ya kasa, babansa ya kasa. In ba mu gyara ba Allah akwai matsala nan gaba, akwai matsala. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya mana jagoranci. A ma za mu tashi kan aya ta 153 insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, ista'inu, ku nemi taimakon Allah, bisabari da haƙuri, wassala da yin sallah. Inna Allah, lalle Allah, ma'as sabirina, yana tare da mutane masu haƙuri. Sahabi Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce dalilin saukar wannan aya tana da alaka da canja alƙibla da aka yi daga Baitul Maqdis zuwa ga kallon Ka'aba a garin Makka. Bayan fiyayyen halitta bar Baitul Maqdis, alƙiblar Yahudu da suka kirkira wa kansu bisa ga fahimtar Ibn Shaykhul Islam rahimahullah, ya koma kallon Ka'aba. Sai kuma Yahuda mushrikai da suke garin Makka, tunda yana Madina sun hana shi zuwa Makka yayi hijira, sai suka ji ai daga Madina yanzu Makka yake kallo, wa yanzu garinmu yake kallo. Su a lokacin suna Makka irin su Abu Sufyan ba su musulunta ba, sai suka fara to ai yanzu an ce Muhammadu daga Madina ya daina kallon arewa Baitul Maqdis, yanzu garinmu Makka, ainihin Makka kudu yake kallo. Suka ce to da sannu zai dawo, tun da ya dawo kan kallon garinmu yana sallah, da sannu sannu zai dawo ya zo ya bi mu. Kaga an toshe wata barna kuma wata ta fito. Kuma sai suka fara bata masa rai, ai an ce yanzu garinmu yake kallo, yanzu muna nan a Makka amma mu ake kallo a yi sallah, garinmu ake kallo. To hankalinsa sai ya tashi, ransa ya ɓaci, sai Allah ya ce kai kwantar da hankalinsa da sahabbai, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ista'inu, ku nemi taimakon Allah, bis sabri, da yin haƙuri. Shi addinin nan sai kuna yin haƙuri a cikin za ku yi nasara. Wassala, kuma ku riƙa neman taimakon Allah da yin sallah. Dan neman arziki ka riƙe sallah, dan neman nisantar sabon Allah riƙe sallah, Allah ya karɓi addu'ar ka riƙe sallah, ka zama mai haƙuri ka yi riko da sallah. Idan ka riƙe to a gaya maka inna Allah ma'as sabirina, Allah iya tare da mutane masu haƙuri. Wannan shi ake cewa ma'iyya khassa. Allah yana tare da su te tarayya na musamman, wato zai riƙa tallafa musu. Kalmar ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, kira ne a lafazin Qur'ani da kuma ɗabi'ar mutum. Idan aka ce maka ya wane, ya Ibrahim, ya Isa, ya Musa, hankalinka na dawowa wurin. To duk inda ka ce ya ayyuhal ladina amanu, abin da ake buƙata an kira ka ne don ka bawa abin da za a umarce ka muhimmanci. Shine ya ayyuhal ladina amanu. Wannan yasa Ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce Allah bai kira masu imani da ya ayyuhal ladina amanu sai don dalili ɗaya a cikin guda biyu.
Ko ya ce mu yi mu ce mun yi, ko ya ce mu bari mu ce mun bari. Haka duk ya ayyuhal ladina amanu bayan ta imma umurni ne ko kuma hani. Za ka ga ba makawa bayan ta sai an samu ko kai kaza ko ka bar kaza. A wani wuri ma a hada duka biyu a ce kai kaza ka bar kaza. Shi yasa duk inda ka ji ya ayyuhal ladina amanu, kai mai imani ko tafiya kake tsaya, Allah ta'ala yana kiran ka sai ka juyo ka ji me za a gaya maka. Sai ya ce ista'inu, ku nemi taimako. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa ya ce ma'anar ayar shine udulubu auna Allah azza wa jalla bis sabri was sala, bis sabri ala ada'il fara'id was sala. Ku zo masu haƙuri wajen isar da duk abin da Allah ya farlanta muku. In ba ka da haƙuri a yau ba za ka iya addini ba. Shi yasa Allah ya ce abu biyun nan mu riƙe su muna nema ya taimake mu. Na farko haƙuri. Malamai suka ce haƙuri yana kasuwa kashi biyu a musulunci, a afuwan kashi uku. Kashi na farko shine as-sabr ala ta'atillah, li'anna ta'atahu thaqila ala al-badan wan nafs. Sai na biyu as-sabr an maharimillah, haƙuri wajen nisantan sabon Allah. Fa inna nafsa la'ammaratun bisu, inna nafsa la'ammaratun bisu, don ran dan adam na umarni da sabon Allah. Na uku as-sabr ala aqdarillah, yin haƙuri cikin duk abin da Allah ta'ala zai kaddara mana, mai daɗi ne ko mara daɗi ne, mu ce kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana, babu abin da zai faru gare mu sai abin da Allah ya kaddara. Haka in an ce yi haƙuri a Qur'ani uku ne. Na farko wajen bin Allah ka zama mai haƙuri sosai. Yanzu in ba haƙuri ba, ba abin da zai sa ka zo tafsirin nan. Don wani yanzu yana can rashin haƙuri yasa yake kwance a gida bai zo ba. Amma kai haƙuri, kai me haƙuri shine haƙuri cikin bin Allah. Ma'anan haƙuri a shari'a turjewa. Ka turje ne kai fada da shedan ka zo wajen. Haka yin azumin haƙuri ne yasa kai wani yake yi. Fita sallar azhar da asar magariba isha asuba mai haƙuri da turjiya ke yi, wanda bai da shi ba zai iya ba. Shine as-sabr ala ta'atillah, haƙuri akan bin Allah. Mafhum?
Na'am.
Na biyu sai kuma haƙuri wajen nisantar sabon Allah. Shi ma rai na umurtar ka da ka saba wa Allah, to sai ka yi tsayi wanda ka kake nisantar sabon Allah. Rai na so ka yi rashin gaskiya, rai na so ka ci amana, rai na so ka yi zalunci, rai na so ka yi dukkan sabon Allah. Idan ka fi ƙarfin ranka ka haƙurtar da kanka bin Allah, sai ka nisanci sabon Allah. Sai na uku shine haƙuri akan abin da Allah zai kaddara maka, zai kaddara maka mai daɗi da mara daɗi, duka sai ka yi haƙuri. Waɗannan guda uku malamai suka ce fassarar su na iya fitowa a cikin suratu Ali Imran arama bismillah aya ta 200 ko kuma na ce aya ta ƙarshe.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya wanda kuka imani, sai ce isbiru. Mu ji maganar nan, isbiru, ku yi haƙuri, wasabiru, ku haƙurtar da kanku. Kaga isbiru malamai suka ce biyu ne, isbiru ala ta'atillah wa ala aqdarillah. Ku yi haƙuri cikin bin Allah kuma ku yi haƙuri cikin duk abin da Allah zai kaddara muku mara daɗi. Wasabiru, ku haƙurtar da kanku daga me? An maharimillah, daga abin da Allah ya haramta. Wa rabitu wattaqullah, sai ce la'allakum tuflihuna, in kun yi wannan za ku yi samu rabo. A shi kenan rabautuwa na cikin haƙuri. Shi yasa Allah ya ce ku nemi taimakonsa da yin haƙuri. Na biyu sai ce wassala, da yin sallah. A cikin sunna akwai salloli da yawa da aka koya mana na neman taimakon Allah. Akwai qiyamul layli, wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. A cikin taimakon Allah an karantar da mu sallah ta istikhara, kamar da hadisin Bukhari riwayan Jabir ya kawo. In abu ya ruɗa ka sai ka roki Allah ya zaba maka mafi alkhairi da salatul istikhara. Akwai salatul tauba, sallar da ake tuba zuwa ga Allah, kamar da Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya kawo hadisi ingantacce. Kaga duk waɗannan nau'in salloli ne da kake yi don Allah ta'ala ya taimake ka. A dunkule malamai suka ce me yasa sallah ke taimakawa mutum wajen nasara? Suka ce akwai manyan dalilai kamar guda biyu da suke nuna haka. Na farko da na biyun duka sun zo a cikin Qur'ani. Na farko a ramma shine cikin suratul Ankabut da Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana aya ta 45 cewa ita sallah tana hana alfasha, wanda kai takaita alfasha to ana ga Allah zai taimake shi kuma zai karɓi addu'arsa.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى.
والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Na biyu, malamai suka ce na daga cikin alkhairin da sallah ke jawo mutum shi tana ba shi arziki. In an ce arziki, ba wai kuɗi ba, arziki ya fi ƙarfin kuɗi. Arziki kuɗi bai kai kashi 1 cikin ɗarin arzikin Allah ba. Wannan shine Qur'ani ya ja hankalin mu a cikin Suratul Taha akan tsayawa ga sallah zai yi wannan kamar aya ta 132.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
A waɗannan ayoyi guda biyu sun bayyana mana a fili idan ka riƙe sallah riko na hakika za ta hana ka alfasha. Inna salata tanha anil fashai wal munkar. Duk alfasha da munkari za ka ga Allah ya taimake ka ka daina. Kaga sallah ta taimaka maka wajen daina sabon Allah ko takaita sabon Allah. Wanda ya takaita sabon Allah, to kaga kenan addu'ar sa Allah ta'ala zai karɓa. Kuma ya shiga cikin mu'mine, kuma Allah ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina. Duk wanda yake da wannan siffa da ya takaita sabon Allah yana cikin masu kusanci da Allah. Na biyu kuma, idan muka duba cikin Taha, Qur'ani kamar tafsiri na Jamaluddin Al-Qasimi rahimahullah da kuma Muhammadu Aminu Shankiti rahmatullahi alaihim suna da fahimtar daga cikin alkhairin sallah ta farilla da nafila shi tana baka arziki, ba kuɗi ba. Lafiya arziki ne, imani arziki ne, kwanciyar hankali arziki ne, ‘ya'ya masu nagarta arziki ne, zaman lafiya da iyalanka arziki ne, lafiyar jikinka arziki, komai da kake ne kake da buƙata sunansa arziki. To naka kuɗi ɗaya ne daga cikinsu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu. In ka umurci iyalanka da yin sallah, to ba mu neman ka ba mu arziki. Allah ya ce mu za mu baka arzikin. Shi yasa sai mu sawa ƴaƴanmu kwaɗayin sallah. Duk abin da zai kwaɗaitar da su ga sallan farilla da nafila sai an koya musu, a riƙa nuna musu yadda za su riƙa bin Allah. Shi yasa na ce tarbiyya ta da, duk da akwai ƙarancin sanin ayoyi da hadisai, iyaye da kakanu da kakannin kakanni ba su ci amana ba, sun nuna mana da mu bi Allah. Wani lokaci babu ayar ba hadisin, kawai kwatance kwatance za a yi, amma sai ka tashi kana tsoron sabon Allah. Na tuna muna firamare, iyaye mu suke ce mana wai in zaka je makaranta ajin ku akwai mace, in hannun ta ya taba nan ɗinka, Allah zai tsine maka. ‘Ya'ya mata kuma duk ajinmu an koya musu cewa wai in hannunsu ya taɓa na namiji za su yi ciki. Shi yasa a aji ba namiji ba zai je kusa da mace ba, mace tana tsoron namiji, wai in ya taɓa cikin da za ta yi ciki. Sai ka ga yara ƙanana ƙannan ku ne, wasu ma ajin ku ɗaya, ƴaƴan baffanu kuke ba su yarda jikin ku ya haɗu, wai saboda me? Suna tsoro kar hannu ya taɓa, suna jin tsoro. Kaga babu aya babu hadisi, amma haka aka tashi mutum na tsoron ya je kusa da mace, yarinya karama, yarinya na tsoron ta je kusa da namiji. Tun daga firamare haka aka tashi. Don haka in muna neman Allah ya taimake mu, na farko mu zama masu haƙuri cikin duk abin da Allah ya mana guda ukun nan. Abin Allah mu yi haƙuri, duk wahalar bin Allah mu bi shi, tsangwama mai tsangwama ba zai raba mu da Allah ba. Na biyu, mu yi haƙuri cikin duk kaddarawa da Allah ta'ala zai mana. Zai jarabe mu da ababe da dama marasa daɗi, mu yi haƙuri akan kaddararsa. Mu duba kissar wani matashi ne da su kwanan a Australia. Sunan mahaifina ne Ali Bana ake ce masa. An haife shi 1982 ne, amma ka duba haƙurinsa akan jarrabawa, haƙuri wanda ya kai makura. Yana cikin arziki, ana lissafi da pounds, an kira shi da cewa shi miloniya ne da pounds, amma shekarunsa duka bai wuce kwana 4 da rasuwa ba. Da pounds shi miloniya ne, amma 82 aka haife shi, shekararsa 35 zuwa da shida. Yana shiga irin mota mai suna irin motoci masu kamar tonton ɗin nan, su Ferrari ne, diamond yake ɗaurawa a jikinsa. Agogonsa ɗaya aka ɗaga, kuɗin agogon fan 600,000, 600,000 pounds. Ba fa dala ba, ya fi dala, ya fi dala 600,000. 82 aka haife shi a wani gari Sydney a Australia. Matashi ne, yana cikin jin daɗi, yana da irin kayan sawa a jikinsa da aka yi estimating kayan sawansa, kawai riga, wando da sauransu, ya a dala ya haura dala miliyan 2.
Kawai yana musulmi ne, kawai sai aka samu cewa yana da cutar kansa. A nan ne muhallin shahid. Ana gaya masa yana da cutar kansa. A ka'ida bisa ga ɗabi'ar mu, kansa na cikin cuta mafi hatsari a duniya, wanda daga an ce mutum ya da shi, tunanin mutane na farko shine kawai lokaci ake jira. Wanda shine tunanin farko, in dai kansa ne sai a ce to sai dai a jira lokaci, ba a tunanin rasuwa kan a sai dai kawai kwanakin. Wanda suka duba likitoci suka ce zai yi wata 7, amma Allah ta'ala kuma ba shekara 3 da yan kai da cutar. A wannan hali matashin da aka ce yana da kansa, ana tambayarsa da aka ce masa da aka yi diagnosis kana da kansa, me kaji? Sai ce ya ce amsar da ya bayar, ya ce aka tambaye shi me ya faru da kai asibiti, ya ce "I have been gifted, alhamdulillah, by Almighty Allah with cancer throughout my body." Look at magana, "I have been gifted", kuma sai ce alhamdulillah. Gifted by why? By Almighty Allah with cancer throughout my body. Ko ina kansa ta ci, amma sai ce wai Allah ya masa kyauta da baiwa da cutar kansa. Allah ta'ala mar kyautar kansa kuma ya gode wa Allah. Wannan shine as-sabr ala aqdarillah. Allah ya mar kyauta, ya masa baiwa da cutar kansa, kuma yana murmushi ya ce na gode wa Allah. Me yasa kake cewa ka gode wa Allah? Sai ce ina godiya, na farko shine Allah ta'ala ya bani notice din zan rasu, zaka sai na shirya duk motocin nan da dukiyar sayarwa yayi, ya buɗe wani foundation mai suna Muslim All Over the World. Hatta nan Togo ya zo ya gina makarantu da masallatai a nan ƙasar Togo a Afirka. Ya yi ta yawo yana ɗaukar nauyin mutane, komai yake yi, komai ake neman taimakon shi zai bayar da ce aje a yi fi sabilillah. Saboda mai? Saboda ya tanadin gamuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Amma dukkan jimla, Allah ya mun baiwa, Allah ya mun kyautar cutar kansa. Wani irin imani da kaddara ya kai level "I have been gifted, alhamdulillah, by the Almighty Allah with cancer throughout my body"? Mutum yana godiya ga Allah ne ba cutar kansa. Wani haƙuri kake nema ne wuce wannan? Kuma yana cikin nishadi, yana murmushi, yana jin daɗi, ba wani abin da ya dame shi. Ya ci gaba da hidima wa addini. A cikin azumin nan da muke magana, bai wuce kwanaki 4 ba Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa. Kamar ran Talata ko abin da ya kama da aka yi rasu, ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Amma matashi ne. Wannan na kawo wannan nuna haƙuri akan mai akan jarrabawa. Kalmar sa ta ƙarshe ne a roƙi musulmai da Allah duk duniya su roƙa masa gafara Allah. Sai na aiki da wannan dama muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ta'ala ya yafe masa, mu kuma Allah ya kyautata ƙarshen mu. Inna Allah ma'a sabirina, Allah yana tare da mutane masu haƙuri. Wannan shi ake cewa ma'iyya khassa. Tarayya biyu ne na Allah. Akwai ma'iyya amma, shine Allah iya tare da mu, ya san duk abin da muke aikatawa, shine ma'iyya bi ma'ana bi ilmi, shine yana tare da mu. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ko ina muke Allah ta'ala yana tare da mu. Shine tarayya ta gaba ɗaya, ta gama gari, duk duniya Allah ya san halin da kowa yake ciki. Sai na biyu ma'iyya khassa, shine tarayya keɓantacciya. Wannan kuma ita ce tarayyar Allah yana taimakon masu haƙuri. Shine bi ma'ana inna Allah ma'as sabirina ay bin nasr wa ta'yid. Allah yana tare da su da ba su nasara da kuma ƙarfafa su inda suke bukatan ya taimake su. Wannan ita ce tarayyar da yake masu takawa. A rama duba aya ta ƙarshe a cikin suratul Nahl.
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Allah yana tare da mutane masu takawa, masu ihsani, bi ma'ana Allah iya taimakon su, yana karfafawa. Haka duk inda muke neman taimakon Allah mu riƙe ababe biyu. Na farko mu zama masu haƙuri, dukkan haƙuri guda uku. Na biyu mu riƙe sallah ta farilla da nafila, mu riƙa tashi muna roƙon Allah abin da ya dame mu. Na'am.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Wala taqulu, kada ku ce, liman ga wanda yuqtalu aka kashe fi sabilillahi a tafarkin Allah amwatun, cewa matattu ne. Allah ya ce kar ku yadda ku faɗi wannan. Bal ba haka ba ne, ahya'un rayayyu ne, walakin sai dai ku la tashkuruna, ba za ku sani ba ne.
Suna rayuwar da ba ku sani ba. Duk wanda aka kashe ta farkin Allah ba matacce ba ne. Wannan ya an saukar da ayar bisa ga tafsirin Ibn Abbas da Mujahid ibn Jabr alaihi rahmatullah, cewa ga mutanen Badar da Uhud ne. Sahabbai sai sun zauna sai sun zama cewa mata fulanun bi Uhud, Allah sarki, wani ba ya rasu a Uhud, mata fulanun bi Badr, wani kuma a Badar ya mutu, mata fulanun bi Uhud, wani kuma a Uhud ya mutu. Sai Allah ya saukar da ayar ya ce kar ku kuskura ku ƙara cewa wanda ya rasu a taimakon addinin Allah cewa matacce ne. Allah ya ce rayayyu ne, sai dai ku ne ba ku san irin rayuwar da suke ba. Me yasa ba ku sani ba? Saboda hayatun ne barzakhiyya, rayuwa ce ta barzakhu. A cikin ku babu wanda ya je, wanda ya je can kuma ba zai iya dawowa nan ba, ko ba zai bugo waya nan ba. Shi yasa ba ku san me ake ciki ba. Sai Allah ya saukar da wannan aya. Kalmar wala taqulu, kar ku faɗa, hani ne. Zaka la ya zama lamun na ne, kar ku faɗa. Menene alamar an yi hanin? Shine fi'ilin da ke gabansa an goge nunun. Ba a ce wala taquluna ba, sai ka ce wala taqulu. Wannan hazifin nunun shine alamatul jazmi, shine alamar an daure, kamar yadda la ke daurewa, la ta nahayi kenan ko. Kar ku fada liman ga wanda, ai liman din na ai fi man ne, cikin wanda yuqtalu fi sabilillah, aka kashe shi a tafarkin Allah. Malamai suka ce dukkan wanda aka kashe wajen kare iyalansa don yana kare mutuncinsu don addini, fi sabilillah ne. Wanda za a ƙwace dukiyarsa yake bayarwa, yayi jarunta saboda imaninsa da Allah, aka kashe shi, shi ma fi sabilillah ne. Wanda aka kashe shi don addininsa, yana kare addini, ko kuma bai yi komai ba, don musulmi ne aka kashe shi, shi ma fi sabilillah ne. Dalilin ƙauyukan da ake zuwa a haura a kashe saboda musulmai ne, duk ya shiga cikin wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah, saboda an kashe su don addini ne. Musulman da ke Palestine da yanzu ake ta lugude a kansu, duka menene? Ya shiga cikin wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, hadha huwa ma nahsibukum wallahu hasibukum. Kuma fi sabilillahi ke bayyana mana da sharadin wanda aka kashe yake abu don Allah, ko aka kashe shi akan tafarkin Allah, ko aka kashe shi don ya riƙe riko da addinin Allah, dan fi sabilillahi ikhlasi ke nuna. Shi yasa hadisin Bukhari, annabi tsira da miji sabbata gare shi, sahabbai suka ce rajulun yuqatilu shaja'atan wa yuqatilu hamiyatan wa yuqatil li yura makanuhu, ayyu zalika fi sabilillah? Suka ce manzon Allah, wani an kashe shi saboda hamiyya, indigenation, saboda kare gari. Wani an kashe shi ne don ya nuna shi jarumi ne. Wani an kashe shi ne kawai don me? Riya'an, don riya ne, ya nuna shi mai ƙarfi ne. Wanne ne ya yi don Allah? Annabi ya ce wanda aka kashe a tafarkin Allah don Allah, to shi ne wanda yake fi sabilillah. Kaga man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. To wannan ne kadai don Allah. Ashe kenan ba duk wanda ya mutu a filin yaki ke zama fi sabilillah ba, sai wanda ya don Allah. Musamman yanzu yadda al'umma ke lalacewa. Ina tuna Sheikh Salman hafizahullah ta wani wa'azi, irin yaran da suke fita da sunan sun tafi yaƙi wasu ƙasashe na daban. Wani yaro ya je dawo ƙasarsu, sai ya ɗaura bandeji a nan wurin a hannu, ya ɗaura bandeji, ya ɗaura a wuyan, sai kuma tafiya a hankali haka, ana tafiya hankali. Wai mai wai ya je filin yaƙi ne ya ji ciwo. Abokanan suka ce ƙarya ne, ba inda ya je, zuwa ya buya a wani gari, ya dawo yake barazanar wai shi mujahid ne. Suka kama shi da ƙarfi, aka kunce bandejin, babu komai, aka cire nauyin, duka ƙarya ne. To wanda zai ɗaura bandeji wai ya je filin yaƙi ne ya ji ciwo, to kai ƙasar ba magana Allah a ciki. Saboda wanda suka yi don Allah ma ɓoyewa suke yi, to shi bai yi ba kuma yake so a ce ya yi. Wanda yake nuna mana cewa yin abu don Allah yana da wahala. Shi yasa sai zama mu riƙe Allah a koda yaushe mutuwa ta same mu akan addinin Allah zai zama fi sabilillah ne. Saboda ko akan shimfiɗin ka zaka iya rasuwa, kuma gobe kiyama ka tashi a matsayin shahidi, ka yi shahada. Ga hadisin Muslim: man sa'ala Allah shahadata bis-sidqi ballaghahu Allah manazil shuhada wa in mata ala firashi. Wanda ya roki Allah ya zama shahidi da gaskiya, Allah zai kai shi matsayin shahidai ko akan shimfiɗin sa ya rasu, sai ya kai matsayin shahidi. Shi yasa fi sabilillah, wanda ya rasu a tafarkin Allah, kar ku ce musu amwatun, cewa matattu ne, jam'un mayyitun. An hana mu cewa matattu ne. Me yasa aka ce kar mu ce matattu bayan garan su ya fita a jikin su? Saboda rayuwar da suke yanzu ba a nan duniya ba ne, a lahira ne. A nan duniya ba ma ganin su, amma a lahira a wurin Allah subhanahu wata'ala suna nan. Shi yasa aka ce bal ahya'u. Kaga bal ɗin nan ya zama menene? Li ibtalin menene?
Intiqalul ibtali shine kar ku ce matattu ne, sai aka ciri maganar aka ce ahya'un. Ahya'un ɗin nan ya zama kuma khabar ne, ainar mubtada. Malamai suka ce za mu kaddara sai mu ce bal hum ahya'un. So sai ka ce hum din shine mubtada'a, ahya'un kuma khabar, kuma ya zama jumla ne ismiya, saboda khabar din sai bayyana hum amwatun bal ahya'un kenan. Su matattu ne, ba ku ganin su da rai, amma rayayyu ne. A duniya an cire ransu, amma ba su a wurin Allah rayayyu ne. Kaga bal ahya'un. Me ke tabbatar mana cewa rayuwar a wurin Allah ne? A ran saka koma Ali Imran, ayar da ke fassara wannan tana cikin Ali Imran aya ta 169 ko? Wala tahsabanna alladhina qutilu ko?
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Sai ka kara ta 170.
فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wannan aya ta 169 zuwa da ta 70 cikin Ali Imran ke fassara mana wata irin rayuwa suke. Anan kawai an ce bal ahya'u, amma shi Qur'ani yufassiru ba'dahu ba'dan, sashi na fassara sashi. Can sai Allah ya ce wala tahsabanna alladhina, kar ku kuskura ku yi zaton waɗanda kutilu aka kashe fi sabilillahi a tafarkin Allah nan da ikhlasi amwata matattu, sai ce bal ahya'un inda rabbihim. Kaga karin a nan shine inda rabbihim. Anan an ce bal ahya'un, a can sai aka ce inda rabbihim. Ashe rayuwar ba a nan suke ba, a wurin Allah rayuwar ta su take bayan sun rasu. Amma me yasa aka ce kar ku ce matattu ne? Saboda su shahidai duk abin da ke faruwa a filin kiyama ana sauwake musu. Shi daga duniya ne zai wuce barzaku, sai kuma ya wuce direct entry aljanna. Hadisi manzo Allah ya bayyana cewa shahidi ba a masa tambayan kabari. Mutum na rasuwa musulmi za a tambaye shi man rabbuka, ma dinuka, ma ilmuka, ma za ta kulu fi hadha alladhi bu'itha fikum. Tambayoyi huɗu ake a kabari. Four questions, answer all. Amma shahidi ba a tambayansa, wanda a tafarkin Allah aka kashe shi ba a masa wannan tambaya. Allah ta'ala ya ji kan Malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ta'ala ya ji kan Malam Muhammad Awwal Al-Albani, Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ta'ala ya ji kan da dama da Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsu, da kuma mutane da yawa da suka rasu babu da ikon kiran sunansu. Wato ka riƙe addini ma a kashe ka don addini, ana ƙirga wannan cikin waɗanda ake zaton insha Allah sun yi shahada bisa ga dukkan alama. So babu tambayar kabari, tambayoyi hudun nan babu. Filin kiyama ana tambaya, masu shahada ba a musu tambaya a filin kiyama. Za a tsaya tambaya, hatta tambaya za a yi an ilmika, an shababika, an malika, min aina kasabta wa fima anfaqta. Duk waɗannan tambayoyin shi shahidi ba a yi a filin kiyama. Shi daga duniya zai je kabari ba tambaya, ya tafi barzaku. A barzaku yanzu shine duk wanda ya mutu babu wanda ya je lahira, ya bar duniya ya yadda zango, transit kenan a barzaku gabanin a je lahira. To barzaku rayuwar na kama da lahira, amma ba a je lahiran ba. To wanda ke barzakh rayuwarsa daga nan ke gane zai je wuta ko aljanna. To a barzaku shahidai, kamar yadda hadisi na Bukhari ya tabbatar, annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ce ana ɗaukar rayukansu ne sai a saka a cikin ko jikin tsuntsaye. Tsuntsaye ne na musamman koraye, sai tsuntsayen su ɗauki rayukan su saka a cikin nan ɗin su ƙirji suna tafiya da shi, sai su shiga aljanna su yi ta shawagi da rayukan shahidai a cikin aljanna. Wato shi shahidi tun bai je lahiran ba ransa ya isa aljanna. Amma tsuntsu ne ke yawo da shi yake shawagi a cikin mai aljanna. Idan yammaci yayi, tsuntsayen sun gama, sai su zo ƙarƙashin al'arshi, sai su zauna da rayukan shahidai ƙarƙashin al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan lokaci Allah zai tambaye shahidai, me kuke so a muku? Su ce me ake buƙata, me kuke so a muku? Sai su ce Allah, mu abin da muke buƙata shine ka dawo da mu duniya mu ƙara rasuwa a tafarki ka mu ƙara komawa, saboda daɗin yayi yawa. Shi yasa kaga abubuwa da dama an yi waiving wa yadda shahada, an ba shi waiver ko ba tambayar kabari, babu azaban kabari.
Babu fitinan kabari. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit. A filin kiyama babu wannan shiga ranar da ake yi, babu wahalar tsayuwa. To sai zama shi rayuwar gaba ɗaya an sauwake, kuma tun a yanzu ransa ya tafi cikin aljanna ana shawagi da shi. To shi yasa sai aka ce kar ku ce rayayyu ne, inda rabbihim yurzaquna. A wurin Allah ake azurta su saboda ransu ya tafi aljanna. Farihina bima atahum Allahu min fadlihi. Suna masu farin ciki da abin da Allah ta'ala ya ba su na falalarsa. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Suna ta ina wani, ina aran ma Abdullahi Abba Zariya bai zo ba, wallahi muna nan muna ci da rabansa. To sai kaga su shahidai suna tuna abokanansu, kai wanda an ba rashin ne yana can duniya, wataƙila ma zan ɗauke wutar lantarki, wataƙila bai samu biyan su fees ba, Allah sarki. Sai su yi ta jin tausayin ku. Ku kuna ga sun rasu, amma su yanzu suna tuno aminansu, kai yanzu wani yana can, wataƙila yanzu a Ramadan nan ko ce ba ne bai yi ba ma, wataƙila wani yanzu kayan ɗinkin sallah ma bai yi ba. Kai kana nan kana ga sun tafi, kuma ba ka san kai ne abin tausayin ba a wurin su, kai suke tausayawa. Wataƙila wani ma shahadan ya a kwance yake yana barci, aka zara ransa, amma sai zama shahidi tun da yana nufin Allah. Duk waɗannan shahidai ne. Kai kana tausayin su a nan wurin, rayuwa ta yamutsa ka. Don a rayuwar duniya ko kana da kuɗin a yamutsa kake a yanzu. Shi kuma yana can bai da ko kwabo, amma komai ya fi ƙarfinsa. Waɗannan shahidai ke da shi. Allah ya ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna. Kuma shi shahidi ana ba shi ceto. Ƴan uwansa masu tauhidi, hadisi ya tabbatar da yana ceton mutum 70. In dai kuna da tauhidi, to in dai shahada a kiyama zai yi list mutane 70, ya ce to ga list ɗinsa, su ne jama'ar da ya ba su alfarma a kai su aljanna. Ga hurul ain, ana ba shi matan aljanna. Wanda matan aljanna idan a jikin bargon da sai ka yaka ka gyara hularka, sai ka daga abun ya shige arama. Su matan aljanna haka suke. A jikinta za ka ga a hulanka sai ka gyara a jikin bargon, kuma ba sa bata maka rai, ba sa musu, ba sa komai, kuma babu cefane a aljanna. Har ka ga cewa matan aljanna za a yi cefane, ba fita cefane. Lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Annabi ya ce talakan aljanna ana bashi kamar duniya 10 ne. Wannan shine talaka dan alaro iya a aljanna. In akwai yan alaro ko, to shine kamar aljanna 10. Yanzu ko kamar Abuja aka baka guda kamar duniya 10, kamar duniya 10. Yanzu ko kamar Abuja aka ba mutum 10, ai ta masa yawa. Ba abin da za ka yi da ita. Haka za a ninninka maka ni'ima. Shi yasa Allah ya ce bal ahya'u. Kuma shahidi ko da wani abu aka harbe shi don a kashe shi akan addininsa, duk waɗannan ina bayanai saboda kwantar da hankalin ƴan uwan suke rasuwa a ƙauyuka. Da yawa ana zuwa a yi elimination don su musulmai ne. Wannan in mun tuna wannan ba farin ciki muke da a kashe su ba. Muna fatan Allah ya tsawaita rayuwarsu. Amma idan mutum ya rasa wani ɗansa a wannan hanyar, ko mahaifiya ko mahaifi, idan ya tuna bayanan nan, to insha Allah ta'ala za su kwantar da hankalin, tunda abun ya riga ya faru. To wannan zai dan sa raɗaɗin ya ragu. Yasa Allah ya ce bal ahya'un ay inda rabbihim. Rayuwar a wurin Allah subhanahu wata'ala suke yin ta, ba a nan duniya ba. Sai Allah ya ce walakin la tashkuruna, don amma ku ba za ku sani ba. Tunda mu yanzu muna nan a yanzu, hatta rayuwar kabari ai ba mu santa ba. Tsanani mun ga an tona kabarin ne, an binne, an tafi, amma babu wanda ya taba zama cikin kabarin ya shiga yayi ko da awa ɗaya ne ya fito. Kuma in dai da ransa ko ya shiga kabarin, ba kabari ya shiga ba. Saboda ita rayuwar lahira ko barzaku ba a ba da labarin ta theoretically, sai wanda ya gani. Amma wanda bai gani ba, wallahi ba za ka ba shi labari ya fahimta ba. Ita rayuwar lahira haka take. Shi yasa Allah ya ce ba za ku sani ba. Me yasa ba mu sani? Babu wata hanya da ake ba mu labarin me yake faruwa a barzakh yanzu. Duk wanda suke rasuwa, kowa ya tafi, amma har yanzu babu labari. Kuma na taɓa misalin nan, wannan kadai ya ishi mutum mai imani ya gyara zama. Wanda ya fara yin telefon a duniya ya tafi, ya je barzaku, har yanzu bai telefon ya bugo waya gida ba. Baturen da ya fara yin email ya tafi, har yau bai je barzaku ya yi email ya ce yana can lafiya ko rashin lafiya ba. Annabawa da manzanni sun tafi, hatta annabinmu mai daraja irinsa, shugaban annabawa ya tafi, amma har yau ba a ce ga wani saƙon da ya turo mana ba. Kakanu, kakanun kakanu, kowa ya tafi, kowa shiru.
Manyan masu kuɗi shiru, manyan aramomi shiru, manyan malaman hadisi shiru, manyan 'yan dambe jarumai irin na da su Shago ko su ɗan kodi, ko ba haka ba, sun tafi. Har yanzu shiru ba, babu labari, ba ɗan damben da ya je kuma ya dawo. Irin su Shago da suka yi dambe a ƙasar nan suka buge kowa, ko ba haka ba ne? Amma da suka je lahira sun dawo? Sun je barzaku akwai labari? Wanda yake ga maka akwai wani abu a can, rayuwar ba karama ba ce. Duk ni'imar da wani ke da shi a yanzu a nan duniya, wani wanda ya fi shi ya tafi kuma shiru. In mulki ne, Fir'auna iya da masu gadi a gidansa, soja mutum 1,200,000, ya tafi har yau babu labari. Wanda yake gaya maka akwai wani abu a can da ake tararwa, kuma ni da kai fa za mu tafi can din, ko yanzu ko ba daɗe ko ba jima, tafiyar ba makawa. Wanda ya mutu bai yi sauri ba, ko mu da muke nan ba mu daɗe ba, amma dole za mu je mu. Walakin la tashkuruna, Allah ya ce ba kwa sani, amma rayuwa suke ciki mai daɗi. Wannan yake na mana wanda ya rasu a tafarkin Allah ko aka kashe shi a tafarkin Allah, a wurin Allah shi rayayye ne. Wannan kuma bai zama dalilin mutum ya ce bari in je in tsokani fitina dan na mutu ba. Annabi ya hana wannan, ya ce la tatamannu liqa al-adu, kar wani ya kuskure riƙa begen haɗuwa da abokin gaba. Addu'ar ka shine Allah ta'ala ka zakar mu sake haɗuwa da abokan gaba. Ka ce abokin gaba ko a masallaci a sau Allah kar ka hada mu. Wannan shine abin da ake fata. Amma wa idza laqitumuhum fasbutu, annabi ya ce kar ku riƙa bege, in jarraba ta zo sai ku toge. Amma ba musulmi na kwari ya riƙa fatan Allah ya sa a yi fada da mutu ba. Idan Allah ya niyan kai ka matsayin shahidi, kana kwanci akan shi kuɗin ka sai ka zama shahidi. Allah ta'ala ya ba mu matsayin shahidai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa